To fa, da alamun dai rikicin Dauda Kahutu Rarara da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya zo ƙarshe. Domin kuwa a yanzu bayyanar wata waƙa a shafin Naziru Sarkin Waƙa ta jawo cece-kuce a Kannywood, inda al'umma da dama dai kowa yake ta tofa albarkacin bakinsa, domin kuwa cikin safiyar yau ne mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya saki sabuwar waƙarsa mai taken Allah ya bayyana mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. A ƙarshen waƙar kuma ya ce waƙar ta'aziyya, kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin na kawo muku cikakkiyar yadda waƙar ta kasance. Amma idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Haka zalika kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka wannan shine karo na farko da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya saki sabuwar waƙarsa, kuma wacce ta yi matuƙar ɗaukan hankalin al'umma da dama, domin kuwa mutane dai suna ta tofa albarkacin bakin su akan wannan sabuwar waƙa da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya yi. Haka zalika a ta daga gefe ma Dauda Kahutu Rarara cikin yammacin yau ne ya fito shafinsa na Instagram ya ce, "Ina godiya, Allah ya bar zumunci ya kuma ƙara haɗa kayuwanmu. Allah ya sa mu daina wannan faɗace-faɗacen. Na gode da yin wannan waƙa da kai mun akan Allah ya bayyana mahaifiyata." To dai alamu sun tabbatar da cewa fa Dauda Kahutu Rarara godiya ya yi wa Naziru Sarkin Waƙa. Ɓatan mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ya sha hazo a social media, inda al'umma da dama kowa ke ta tofa albarkacin bakinsa akan wannan batu na ɓatar da mahaifiyar tasa ta yi. Lamarin ya sha bamban da sauran lamurrukan da suke faruwa na sace-sace. Domin kuwa wata majiya mai ƙarfi, ko kuma na ce shafin BBC Hausa, wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar masa da cewa mutanen da suka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara sun bar abubuwan hawansu ne a wajen gari, inda mutane guda biyar ne, biyu maza uku mata, wanda BBC Hausa ta wallafa cewa matan guda uku su ne suka shiga har gida suka ɗauko mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, su kuma aikin mazan shine su ja su wannan abin hawa, wanda a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto fa har yanzu ba a san inda mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara take ba. Mu dai a ta daga nan sai dai mu addu'ar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayyana mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Ya Ubangiji Subhanahu wata'ala, ka taimaki musulunci da musulmai, ka haskaka rayuwarmu, ka sa mu cika da kalmar shahada. Wannan ita ce addu'ar da zan yi, kuma ka fito da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara don hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga Zamani TV 24, wanda yake wa channel ɗin Hausa Update, wanda yake wa channel ɗin Kannywood Update aiki a yanzu. Anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update.